25 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan 5 miladiya 2021 in ya inganta. Hudubar mu ta yau ban kwana ne da Ramadana, da kuma yadda ake karkare Ramadana, da kuma shiri da tanadi da tattali don fuskantar Idi. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki matukan jin tsoronsa, mu kuma kula da shi, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa bayin Allah muminai, ga dai shi nan wannan wata na Ramadana, watan alkhairai da albarkatu, yana tattara kaya kuma yana yin sallama domin ya koma ya wuce don lokacin shi ya wuce. Babu abin da ya rage mana a cikin wannan watan sai wasu ‘yan kwanaki ‘yan kalilan da ba su wuce huɗu ba, in sun yi yawa su kai biyar. Ya Allah, ka sa mu gansu cikin aminci. Ya ku ‘yan uwa muminai, wannan wata da muke ji da gani, wallahi ya zo a guje, ya kuma wuce a guje kamar ƙiftawa ta ido, kamar wulƙawa ta walƙiya. Ya zo mana a matsayin baƙo mai girma da matsayi da ƙima da daraja a cikin zukatanmu. Gashi yanzu yana bankwana da mu, yana ƙoƙarin ya tattara domin ya tafi ya bar mu. Abin da muka samu a cikinsa, ya Allah ka sa ya zan mana guziri da zai riƙe mu tsawon shekara har Ramadana mai zuwa. Ya ku ‘yan uwa muminai, babu abin da ya rage mana a cikin zukata yanzu na Ramadan sai ciwo da raɗaɗi na jin cewa za mu ban kwana da shi. Babu abin da ya rage a cikin zukatanmu sai damuwa na jin cewa za mu rabu da wannan wata, kuma zai tafi ne a matsayin shaida a kanmu game da irin abin da muka aikata muka gabatar a lokacin da ya bakunce mu, ya zauna yana tare da mu. Zai ba da wannan shaidar a ranar da kowace rai za ta iske abin da ta aikata na alkhairi gashi nan a halarce a gabanta, sannan za ta iske abin da ta aikata mummuna na sharri gashi nan tana gani. Za ta yi fata da burin ina ma a ce a samu wani irin zango mai nisan gaske tsakaninta da wannan sharri da ta aikata. Lallai Allah ya nemi ku gargaɗi game da afkawa saɓonsa, ku kiyayi Allah maɗaukakin sarki, kuma makoma dukanta ga Allah mabuwayi da ɗaukaka take. Kaico, shin a cikinmu wane ne ya ci wannan jarabawar a taru a yi mishi murna da sambarka, kuma wane ne ya faɗi wannan jarabawar don a taru a jajanta masa a yi mishi ta'aziyya? Wanda ya ci jarabawar shine wanda ya yi abin da Allah ya hore mishi gwargwadon abin da zai iya na yin aikin da'a, ya kuma bar dukkan abin da Allah ya hana na aikata aikin sabo. Wanda kuma ya faɗi wannan jarabawar shine wanda ya ɗauki Ramadana da sauran watanni da ba Ramadana ba a wurinsa duka ɗaya ne, ba bambanci. Yadda yake sakaci da wasa da ayyukan farilla a wasu watannin haka yi a Ramadan. Yadda yake ganganci da afka ma ayyukan sabo a wasu watannin haka yi a watan Ramadan. Irin wannan ko shakka babu ya faɗi wannan jarabawa, kuma jarabawa ce ta rayuwa gaba ɗaya. Wanda ya ci ta ana sa ran ya zama ya ci jarabawa har abada a wurin Allah maɗaukakin sarki. Wanda ya faɗi wannan jarabawar akwai yiwuwan ya faɗi jarabawar har abada a wurin Allah maɗaukakin sarki, sai idan Allah ya nufe shi da rahama ya taimake shi a wani lokaci a gaba ya gyara, idan ya shirya ya gyara ɗin. Allah ka taimake mu mu gyara halaye da ayyukanmu. Ya ku ‘yan uwa muminai, ko shakka babu inuwar imani ta zo ta sauka a kanmu, sannan sassanyar iska mai daɗin ƙamshi Ta watan Ramadana ta zo ta riƙa kaɗawa a cikinmu, wanda ku nan kun ɗanɗani garɗi na karatu da tilawar Alƙur'ani mai girma, wanda har hakan ya sa zukatanku suka natsu da wannan karatu na Alƙur'ani, ƙirazanku suka yi faɗi, suka yi haske, suka buɗe da karatun Alƙur'ani mai girma, zukatanku suka yi taushi, suka lallasu saboda ambaton Allah mabuwayi da ɗaukaka. Kuka riƙa zubar da hawayenku saboda jin tsoron Allah, kuka riƙa samun ɗebe kewa da ganawa da Allah mai rahama mai jin ƙai ta hanyar aikawa da addu'o'inku da kuma ƙasƙantar da kawunanku da neman rahama da samun cin gajiyar alkhairi na duniya da lahira daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki Ubangijinku. Ku ne waɗanda kuka riƙa kiyaye harsunanku daga giba da annamimanci da ƙarya da ma sharri da ƙage. Ku ne kuka riƙa kula da kiyaye salloli na farilla a cikin jam'i a lokacinsu, har nafila ba ku bari ba. Ku ne waɗanda kuka riƙa kyautata wa iyayenku. Ku ne waɗanda kuka riƙa sadar da zumuntanku. Ku ne kuka riƙa kyautata wa maƙotanku. Ku ne kuka riƙa kakkaɓe dukkan wata ƙazanta daga cikin zukatanku. Babu wani abu a cikin zukatanku game da ‘yan uwanku sai alkhairi. Ku ne kuka riƙa yafewa wanda ya muku kuskure ko ya saba muku ko ya zalunce ku. Ku ne kuka riƙa kyautatawa wanda ya munana muku. Ku ne kuka riƙa ciyar da dukiyarku ga talakawanku da kuma mabukata a cikinku. Ku ne kuka riƙa bibiya kuna jin wane ne yake cikin wata damuwa, wane ne yake cikin kunci, kuna zuwa don rarrashi da ban magana da kwantar musu da hankali. Duk kun yi wannan a sanadi da sakamako na albarkatu da ke kunshe a cikin irin wannan wata mai alkhairi. To ni ko tambaya ta a nan, ya ku ‘yan uwa muminai, shin bayan mun saba da irin wannan alkhairin za mu bar shi? Shin bayan mun toni gardi da daɗi na ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki da karatun Alƙur'ani za mu bijire musu? Za mu juya wa Alƙur'ani baya bayan wannan? Ya ku ‘yan uwa muminai, shin za mu koma aikata abin da muka kasance muna aikatawa na ayyukan barna da zunubai wanda muka ƙaurace musu a wannan wata mai alkhairi? Shin bayan duk wannan abin da muka yi a irin wannan wata, za mu koma mu tara damuwa da takaici da ƙiyayya da gaba da hassada da jin haushin mutane a cikin zukatanmu? Shin za mu koma mu faɗa waɗannan dubbai da muka fito daga cikinsu, muna cikin kaɗaici, mu kaɗai a ciki mu zauna? Shin za mu koma irin wancan kunci da taɓewa na aikata ayyukan saɓo da rashin mutunci a rayuwa? Shin za mu koma ɗawainiya da kaiwa da komowa saboda neman duniya ta zo ko ta halas ko ta haram ko ta ina ta zo muna shirye mu karɓe ta? Za mu koma irin wannan rayuwar? Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika bawan da ya san Ubangijinsa matuƙar sani, ya kuma ƙaddara Allah Maɗaukakin Sarki irin ƙaddarawar da ta dace da Allah mabuwayi da ɗaukaka, ya kuma ji tsoronsa, ya bi shi da takawa irin tsoro da takawar da ta dace da Allah Maɗaukakin Sarki, irin wannan bawar zuciyarsa ba za ta taɓa yarda ta lamunta ta gamsu ya koma ya warware rantsuwar da yawa Allah Maɗaukakin Sarki na abin da zai tsaya a kai na jin tsoron Allah da biyayya a gare shi ba. Irin wannan mutumin zuciyarsa ba za ta taɓa yarda ta gamsu ta koma ta warware alkawari da ta yi tsakaninta da Allah mahaliccinta ba. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu duba irin ni'imomi na Allah Maɗaukakin Sarki da suka yi ta kwarara suna zuba a cikinmu ta ko'ina, ba ƙaƙƙautawa, ba tsagaitawa, ba dakatawa. Mu duba irin falaloli da ni'imomi da darajoji da Allah Maɗaukakin Sarki ya ta mana wasu a bayan wasu. Kuma duka ya yi mana wannan ne A daidai lokacin da ɗa'ar masu ɗa'a ba ta amfanar da Allah da komai, kamar yadda bijirewa da saɓon masu bijirewa da saɓo ba sa cutar da Allah Maɗaukakin Sarki da komai. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai musulmi yakan riski ƙimar bautar Allah Maɗaukakin Sarki. A koda yaushe yakan riƙa ji a ransa cewa shi rayuwarsa rayuwa ce ta Allah. Jin daɗi da natsuwa da kwanciyar hankali suna nan a tattara a kunshe a cikin yin biyayya da ɗa'a da bautar Allah. Abincinsa da yake ci yake samun ƙarfi ya rayu shine ɗa'a da biyayya ga Allah. Ba za ka same shi ba face yana tarewa, yana tarewa a wurin aikin ɗa'a, sannan yana yin aiki tukuru don neman samun yardan Allah Maɗaukakin Sarki, tare da gaggawa da yin sauri da barin komai don fuskantar wancan ɗin. Kamar harshensa in bai furta ba, to halinsa ya faɗa, yana cewa duk gaggawar da nake yi wurin aikin ɗa'a, ya Allah, ina yi ne don in sami yarda a gare ka, don ka yarda da ni ya Allah. Kamar yana cewa, ya Ubangiji na, ina ma kai farin ciki da ni a daidai lokacin da kowa a duniya yake jin haushi na, ina ma ka yarda da ni a daidai lokacin da kowa a duniya ya juya mun baya, ina ma abin da ke tsakanina da kai na alaƙa, wannan alaƙar tana nan a raye, kuma duk wata alaƙa tsakanina da wani bawa ta rushe ta mutu. Idan har ƙaunarka ya inganta ta sauka a kaina, ya Allah, kana ƙaunata, to ko me zan fuskanta a rayuwa mai sauƙi ne. Ya ce sannan idan ka yarda da ni, to ban damu ba da duk wanda zai yi fushi ya juya mun baya, domin duk wanda yake yawo a bayan ƙasa to shi ma fa ƙasan ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, mu samu irin waɗannan zukata. Ya ku ‘yan uwa muminai, irin wannan bawa shine bawan da kullum burinsa a rayuwar duniya kar ya yadda mutuwarsa ta riske shi face ya tabbatar da wannan manufar da ta sa Allah ya halicce shi. Allah ya faɗa, mu duba aya ta 56 a suratul Zariyat, ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mani. Kullum bawa irin wannan yana nan yana bin umarnin Allah, yana misaltuwa da abin da Allah ya faɗa. Mu duba aya ta 102 a suratu Ali Imran, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kar ku yarda ku mutu face kuna musulmi. Kullum aikinsa da rayuwarsa yana misalta abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. Mu duba aya ta 99 a cikin suratul Hijiri, ya ce ka bauta wa Ubangijinka har sai tabbas da yaƙininka ya zo maka, mutuwarka kenan. Allah ya sa mu dace. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai ko shakka babu, duk da Ramadana ya zo ƙarshe, to ko shakka babu akwai sauran dama da sarari da fursa da ta rage mana na wasu darerayi ‘yan kalilan da wasu ‘yan kwanaki. Har yanzu ƙofofin aljanna da ƙofofin sama a buɗe suke, saboda Allah ya riƙa gafaran zunubai yana kuma amsa addu'o'i. Har yanzu mala'iku suna nan ɗauke da alƙalmansu domin su rubuta ayyukan da bayi suke aikatawa na ayyukan ɗa'a da neman kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan dukkan datacce a rayuwa a cikinmu baya siƙewa, baya gajiya, baya jin ya gundura, in ya fara aiki na ɗa'a sai ya kai ƙarshe. Amma a yau da yawanmu muna jin mun gaji, da yawanmu muna jin mun sare, mun sike, abin ya isa haka. Yadda ake cika masallatai a farkon Ramadana, zuwan Ramadana tsakiya sai abin ya rakwa-rakwa. Sai da Ramadanan ya zo ƙarshe, ainihin ranakun da suka fi kowace ranaku, darerayin da suka fi kowace darerayi muhimmanci a watan Ramadana, a lokacin shedan ke kwashe mana kafa. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu dawo masallaci, mu koma masallaci. Abin da muke jin mun gaji da shi, mu gane shedan ne A daidai lokacin da in za ka yi shekara 10 kana ɓata lokaci akan wani aiki da babu wani abin da za ka amfana da shi sai sabon Allah a ciki. Shaiɗan baya taɓa nuna maka ka gaji. In wani abu ne na dukiyarka za ka fitar kai aikin alkhairi, shaiɗan sai maka barazana da talauci. Idan ko za ka fitar ne kai wani abu na jin daɗinka ko na alfahari da isa da ƙasaita ko ma wani abu na sabon Allah, sai ya zuga ka. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. Shaiɗan ya muku barazana da talauci, a daidai lokacin kuma yana umurtanku da aikata alfasha. Shi kuma kullum Allah ya nemi muku alkawarin falala daga wurinsa da rahamarsa da gafararsa. Allah masani ne, sannan kuma mai yalwar arziki da dukiya. Yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Hikima ita ce ka aje komai a masaukin da ya dace da shi, ka yi komai a gabar da ta dace da shi. Wannan ita ce hikima. Wanda aka ba shi hikimar nan, to hakika an ba shi alkhairi mai yawan gaske. Babu wanda ke fahimta ya ankare ya tuna ya gane haka sai masu hankali ingantacce a cikin mu. Allah ka datar da mu. Ya ku ƴan uwa muminai, lallai abin da muka yi na ƙauracewa masallaci, na ja da baya da karatun Alƙur'ani, na ja da baya da dukkan wani aiki da muka ɗauko shi rigirgi a farkon Ramadan, mu dawo mu raya shi. Alal aƙalli mu kai ƙarshen watan. A wannan lokacin in wani abu ya ragu a ciki don yanayin Ramadana ba daidai yake da lokacin da ba Ramadana ba. Abin da ake fata shine duk abin da ka fare shi a Ramadana na alkhairi, to in Ramadana ya wuce kar ya yanke gaba ɗaya. In baka kawo shi yadda kake yin shi a Ramadana ba, to alal aƙalli kar ka rasa kawo shi koyaya cikin abin da za ka iya yi a sauran kwanaki. Allah madaukakin sarki ya dacar da mu ya kuma tsare mu daga taɓewa. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika ko shakka babu, idan dai watan Ramadana ya kusa karewa, to mu sani lallai watannin aiki suna nan ba sa karewa sai an mutu. Idan azumin watan Ramadana ya kusa karewa, to azumi yana nan a matsayin shar'antaccen aiki mai kusanto da bayi zuwa ga falala da samun rahama ta Ubangijinsu har a mutu. Wannan yana nan a matsayin shar'antaccen aiki a kowane lokaci har a mutu. Idan watan Ramadan da abin da ake yi na ƙiyamun laili, tarawihi da tahajjudi ya kusa ƙarewa, to mu sani ƙiyamun laili yana nan a matsayin aiki shar'antacce mai kuma ɗaga darajan bayi da kuma jawo musu rahama na Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yana nan a matsayin shar'antacce har mu mutu. Ya ku ‘yan uwa muminai, idan har musulmi a watan Ramadan an umurce shi da ya hannu ya kame daga wasu dangin abubuwa waɗanda a wajen Ramadana halastattu ne a wurinsa, kamar cin abinci, kamar shan abin sha, kamar kusantan iyali da makamantan waɗannan, kuma ya hannu ya baru, to ko shakka babu mu sani cewa wannan wani horo ne da zai taimaka masa ya ƙaurace ma duk abin da Allah ya haramta haramci na har abada a bayan watan Ramadana. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu yawaita aikin alkhairi. In mun yi alkhairi, mu raka alkhairi da alkhairi. In mun kuskure mun yi barna, mu raka wannan barnar da aikin alkhairi, domin aikin alkhairin ya shafe wannan barnar da muka aikata. A bisa ka'idar faɗan Allah Maɗaukakin sarki, su kyawawan ayyuka suna gusar da miyagun ayyuka. Wannan tunatarwa ne ga masu wa'aztuwa da kuma tunatuwa. Mu duba aya ta 114 a suratu Hud. Ya ku ‘yan uwa muminai, a ƙarshen watan Ramadan, Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta wa bayinsa wasu dangin ayyuka da Ake karkare watan Ramadana da su, domin a cikashe a kuma cike gurbi da gibi da aka bari a lokacin watan Ramadan, lokacin da ake gabatar da wannan ibada. In an samu wata tawaya, wannan zai cike. In an samu wata gaba ko gibi ko faraga, wannan ayyukan su za su cike, don mutum ya sami abin da Allah yake baiwa bayinsa da suka yi Ramadana cikakke, ya samu wannan aikin cikakke a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Daga ciki, idan aka karkare Ramadana, a ƙarshe Allah ya umurce mu mu takabbara, muna girmama Allah, muna gode masa akan ni'ima da ya mana, muna amsa kiran Allah a cikin aya ta 185 a cikin Suratul Baqara, ya ce domin ku ci lallai ku cika adadin Ramadana ya cika, sannan lallai ku yi kabbara ku gode wa Allah akan abin da ya muku na shiryar da ku da datar da ku zuwa ga azumtan Ramadana ɗin. Lallai ku gode ma Allah Maɗaukakin Sarki akan abin da ya muku. Daga cikin abin da ake karkare watan Ramadana da su akwai zakkar kono. Ana fitar da shi ne sa'i ɗaya na irin abin da tsaka-tsakiyar mutane suke ci a gari. Za ka fitar da shi sa'i ɗaya, idan ka auna shi a nauyi zai baka kilo 2.5. Ku fitar da wannan zakkar kono kuna masu farin ciki da godiya ga Allah akan ya datar da ku kun yi azumin watan Ramadana. Ku fitar da wannan kono, zakkar kono, domin farilla ce wajiba akan dukkan musulmi namiji da musulma mace, babba da yaro, da ɗa da bawa. In dai yana da abin da zai ci a wannan ranar, abin da ya ɗoru akan wannan, to lallai ya fitar da zakkar kono a kansa. Wannan yana lizimtan musulmi akan kansa, sannan akan shi kuma game da dukkan wanda nauyin ciyar da shi ya rataya a wuyansa. Lallai mu tsarkake azuminmu ta hanyar fitar da wannan zakkar kono, sannan mu kyautatawa miskinai da mabukatan cikinmu ta hanyar wasa'a musu da yarwata musu a waɗannan kwanakin na idi da ake murna da farin ciki ake walwala, su ma su samu abin da za su ci. Ya ku ‘yan uwa muminai, ku fitar da zakkar konanku a lokacin da ya fi falala, shine lokacin da aka ce an ga wata kafin a tsayar da sallah. Ana fitarwa daga lokacin da aka ga watan sallah har zuwa lokacin da aka tsayar da sallar idi. Wanda ya fitar a wannan lokacin ya dace da zakkar insha Allahu. In ma mutum ya gaggauta kafin sallah ɗin da kwana ɗaya ko kwana biyu ya fitar da zakkar kononsa saboda yanayi da ake ciki, ƙila wanda za a ba yana buƙatan ya sarrafa wannan abin, ƙila inda za a kai ana buƙatan sai an ɗauke shi an yi tafiya da shi da makamantan waɗannan. Ko shakka babu shari'a ta ba da damar ai haka, amma lokacin da yake zama wajibi idan har ba a fitar ba bayan wannan lokacin, to an saɓi Allah, shine daga lokacin da aka ga watan sallah zuwa tsayar da sallar idi. Wanda kuma bai fitar ba har bayan sallar idi, to ya sani abin da ya yi zakka ce cikin sadaka ce cikin sadakoki kawai ya bayar. Kuma idan yana da yadda zai iya fitar tun farko, ya yi ganda, ya nuna kasala, ya nuna sakaci da ganganci, ya ƙi ya fitar har aka je aka dawo, to zunubin wannan yana na akan shi, sai dai ya tuban ma Allah maɗaukakin sarki. In Allah ya ga dama sai ya karɓi tuban shi. Allah ka yafe mana. Ya ku ƴan uwa muminai, lallai ko shakka babu sallar idi na cikin abin da ake yi don nuna godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan baiwa da ni'ima da ya yi mana na halartar Ramadan, azumtarsa da kuma yin ƙiyamun laili da yawaita ayyukan ɗa'a da nisantar ayyukan sabo a cikinsa. Yana cikin manya-manyan ayyuka da ke nuna girma da isa da ƙasaita da buwayar addinin musulunci, kasancewarsa addini ne guda ɗaya da Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi a matsayin addinin da za a bauta masa da shi, ya kuma karɓi wannan ya sa shi a matsayin bauta ya ba da sakamako mai kyau a kansa. Lallai mu fita zuwa sallar idi. Wasu sai su ce sun gaji, daga an ce an ga wata sun shiga Hawa da sauka kenan yadda za su samu kayan sallansu, ba don su sa su je masallacin idi ba, sai don su sa su shiga gari a gansu da shi. Wasu sukan ɗauke hankalinsu, yakan ɗauke gaba ɗaya ya koma kan harka ta hawa doki, ba maganan sallar idi a gabansu. Lallai mu tasa al'amarin sallar idi a gabanmu yana da muhimmanci. Mu je mu halarci wannan sallah ta idi. Idan muka halarta, in muka tashi zuwa, mu fita da 'ya'yanmu da matayenmu, mazanmu da matanmu da ƙanananmu da manyanmu, har masu haila a cikin mata daga cikin iyalanmu, mu fito da su, sai su ƙauracewa inda ake sallar. Za su fito don su shaida alkhairi da ke sauka da kuma addu'o'in al'ummar musulmi da Allah Maɗaukakin sarki yake karɓa. Ya ku ‘yan uwa muminai, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ya tafi masallacin idi yana cin wani abu a irin wannan idi da ke gabanmu, Idul Fitri kenan. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya je sallar idi na azumi, ƙaramar sallah, yana cin dabino kafin ya fita, kuma yakan ci su ne mara, ko ya ci uku, ko ya ci biyar, ko ya ci bakwai, ko ya ci tara, ko wani abu mai kama da haka. Mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki, mu sallar idi don godiya, mu nuna farin ciki akan abin da Allah ya yi mana na datar da mu zuwa ga halartar irin wannan lokaci. Muka yi azumi lafiya, muka ƙare lafiya, sannan muka je masallacin idi. Wanda sallar idi ta kubuce masa, ya zo an riga an yi dar, ya kabbarta, ya yi sallar idi ramako, ya rama yadda ake sallar idi. Kabbarbarin nan guda bakwai duk da kabbarar har ma a raka'ar farko, kabbarbarin nan guda shida duk da kabbaran tashi tsaye a raka'a ta biyu. In so samu ne, a raka'ar farko ya karanta Sabbi, a raka'a ta biyu ya karanta Hal Ataka Hadisul Ghashiya. In haka bai samu ba, duk abin da ya samu na Alƙur'ani ya karanta, kuma zai karanta shi ne a bayyane. Allah Madaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku yan uwa, in an tashi masallacin idi, to ana canza hanya. Hanyar da ka bi ka je sallar idi, ka canza hanyar in za ka koma gida. Wannan ma yana cikin sunna ta ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ranar idi rana ce ta kwanciyar hankali, rana ce ta murna, rana ce ta nuna farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Duka waɗannan kwanciyar hankali da murna da farin ciki da nuna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki ana yin su ne a bisa tsarin da Allah ya tsara ya ce a yi, ba yadda mu muka ga dama muke yi ba. Babu alamar godiya ga Allah Maɗaukakin sarki ga wanda Allah zai mishi irin wannan baiwa, amma ranar sallah ya juya al'amarin, ya mayar da ranar ranar fasikanci, ya mayar da ranar ranar ta'addanci, ya mayar da ranar ranar fito na fito da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Mu ji tsoron Allah. In dai azumin ka ingantacce ne a Ramadana, to ko a ranar sallah da bayan sallah za ka zama cikin natsuwa da kwanciyar hankali da kamun kai. Iyaye, mu kiyaye 'ya'yanmu, mu kula da su, mu yi musu nasiha, mu ja kunnensu, mu sa ido a kansu. Ƙanana daga cikinsu kar mu sake su, mu ja su a jikinmu, mu riƙe su, domin ana satan yara, ana kuma yin ayyuka na ɓarna. Inda muke tura 'ya'yanmu don sada zumunci, don ziyarce-ziyarce, ba a hana mu ai wannan ba, abu ne mai kyau, yana da kyau ai hakan, amma ai ma abin shiri, ai mai tanaji, ai mai tattali, ai mai tsari mai kyau yadda za a je lafiya, a isar da saƙon lafiya, a kuma dawo gida lafiya. Allah ka taimake mu. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai ana yin murna da farin ciki ne a sakamakon abin da aka yi na aikin da'a da biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce ka gaya musu da falalar Allah sannan da rahamarsa, to da waɗannan ne ya kamata a riƙa yin murna, ana yin biki da shagali, ana yin farin ciki don godiya ga Allah akan abin da ya yi na falala da saukar da rahamarsa. Mu duba aya ta 57 a cikin ta 58 a cikin suratu Yunus. Mu sadar da zumuntanmu, mu je mu ziyarci marasa lafiyanmu, mu ziyarci maƙotanmu, mu tausasa, mu sauƙaƙa, mu tausaya wa talakawanmu da marayunmu. Masu jin tausayi, Allah mai rahama yana jin tausayinsu.
Ku ji tausayin waɗanda kuke rayuwa tare da su a ƙasa, wanda yake sama shi ma zai ji tausayinku. Ya ku ‘yan uwa muminai, bayan an karkare Ramadan, to ana yin wasu azunzuma guda shida a wannan wata da ake shiga bayan Ramadana kai tsaye na Shawwal. Wannan sunna ce ingantacciya, tabbatacciya daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kuma alama ta cewa aikinka na gari ya karɓu shine bayan shi ka ci gaba da yin wani aiki na gari irin wannan. Mu fara shi da sittu Shawwal, Allah ya taimake mu. Ya zama wajibi mu yawaita istighfari daga abin da muka yi na nuna na kasawa da gazawa da sakaci da kasala a irin wannan lokaci mai matuƙar tsadan gaske. Domin shi istighfari shine karkarewa na dukkan wani aiki na gari. Idan ka idar da sallah sai kai istighfari, idan ka gama azumi sai kai istighfari, idan ka gama aikin hajji sai kai istighfari. Istighfari yana kankare duk abin da ya faru a cikin aikin wajibi da farilla da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka a kanka ya ce ka yi. Allah ya datar da mu. Albishirin ku ‘yan uwa muminai, rahamar Allah Maɗaukakin sarki da yardarsa suna nan suna sauka, ba kuma za su daina sauka ba har wannan wata ya ƙare. Akwai samun ‘yanci daga shiga wuta zuwa shiga gidan aljanna a waɗannan kwanakin, Allah yana raba su. Ubangijinmu mai rahama ne, mai kyauta da karamci, mai yawan kyauta ne, sannan mai girma ne da isa da ƙasaita da buwaya. Baya tozarta aikin dukkan wanda ya kyautata aiki. Ku kyautata zatonku ga Allah Maɗaukakin sarki, ku ƙara tsayawa, ku jajirce, ku kai har ƙarshe. Ku gode wa Allah da ya kawo ku irin wannan lokaci. Akwai waɗanda an fara Ramadanan da su, a goman farko Allah ya karɓa. Akwai wanda an zo goman tsakiya amma Allah ya karɓe su. Akwai wanda an shigo goman ƙarshe amma ba su kawo wannan juma'ar ta ƙarshe a wannan wata na Ramadana ba, Allah ya karɓi rayuwarsu. Uku Allah ya bar mana wannan dama, ya ara mana wannan lokaci, to mu gode ma Allah a kansa. Mu roƙe shi ya tabbatar da mu akan shiriya da addininsa na gaskiya. Mu roƙe shi kyakkyawan ƙarshe a duk al'amuranmu gaba ɗaya. Mu roƙe shi ya yaye damuwa, ya kwaranye dukkan matsala ga 'yan uwanmu waɗanda aka sace su, da 'yan uwanmu da suke cikin kuncin rayuwa, da 'yan uwanmu da ake azabtar da su a wasu ɓangarori na jihohinmu na arewacin Najeriya da sauran ƙasashe da garuruwan musulmi baki ɗaya. Mu roƙi Allah ya sassauta musu. Mu roƙi Allah ya saukar musu da natsuwa da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Duk azabar da ake ma mutum, in Allah ya ga dama sai a riƙa mishi azaban, amma shi baya ji saboda natsuwa da kwanciyar hankalin da Allah ya saukar masa. Ku duba Asiya matan Fir'auna, irin bala'in da ya gwada mata, ya nuna mata, amma dariya take yi tana rabbi ibni li indaka baitan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Wannan shine matakin farko da za mu roki Allah ya tabbatar da zukata, ya saukar da kwanciyar hankali da natsuwa ga 'yan uwanmu da ke cikin irin wancan halin. Mataki na biyu, mu roki Allah ya kwato mana su, ya kuɓutar mana da su, ba abin da ya gagari Allah. Mataki na uku, mu roki Allah waɗancan azzaluman ya nuna mana iyakansu. Masu shiryuwa a cikinsu Allah ya shirye su, waɗanda ba masu shiryuwa ba ne Allah ya daga-daga da su, Allah ya kunyata su, ya tarwatsa su, Allah ya halaka su, ya wulaƙanta su. Abin da suke nema na jin daɗi Allah ya hana musu, abin da suke nema na zaman lafiya da kwanciyar hankali Allah ya hana musu, abin da suka ɗanɗana ma bayin Allah muminai na bakin ciki Allah ya ɗanɗana musu ninkin ba ninkin a kansu.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين وراقدين، ولا تشمت بنا أعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا بشر فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد وإمارة المساجد كلها يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات ووفقهم لبقية الطاعات. استر لهم العورات وآمن لهم الروآت وخفف لهم اللوآت واهد لهم الذريات وأخلف عليهم بخير مما أنفقوا يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين المسلمين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأدم الأمن في ربوعنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه وغفرت زلله وإجرامه ووفقته لطاعتك فاستعد لما أمامه. اللهم اجعلنا من أهل الصيام الذين تتغمدهم برحمتك الواسعة. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه. إلهنا أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة في حياة سعيدة. اللهم أعد علينا رمضان أعواما متتالية وارزقنا الزهادة في الدار الفانية. اللهم اجعل رمضان حجة لنا لا حجة علينا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أنزل على إخواننا المخطوفين الرحمات، انزل عليهم من الصبر والسكينة والطمأنينة أضعاف ما نزل عليهم من البلاء، وفكهم من أيدي الظالمين وردهم إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم عليك بأولئك الخاطفين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم أحصهم عددا وأرنا فيهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. دمرهم تدميرا، مزقهم تمزيقا، زلزلهم زلزالا شديدا، تبر ما علوا تتبيرا، خذهم أخذا وبيلا بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نسألك لرؤسائنا وولاة أمورنا التوفيق في القول والعمل، وفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد، اجعلهم رحمة على شعوبهم، وهيئ لهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.